بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Ababakar Siddiq radiyallahu anhu da ke anguwar Sabon Gari domin mu ci gaba da karatunmu na littafin fiqh sunna na babban malami Sayyid Sabiq tare da ta'liqinsa na babban malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah. A wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 31 da watan 4 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 2 da watan 10 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi, inda satin da ya gabata mun shiga at-tashri'ul Islami aw al-fiqh. Mun fara gabatar da ababe na farko, inda malam ya ambaci cewa daga cikin tarihul hadara ko kuma tarihul tashri'ul Islami, an gabatar da cewa bai dace ba a ce mutum ya yi tambaya kan dan abkuwar abu. Duk abin da za ka yi tambaya a kansa ya kasance sai da hadisar ta faru ne sannan za ka yi tambaya, saboda mutum zai iya tambaya ya ji amsa kuma ta yadda bai yi zato ba, kuma abin da ya tambaya lalle ko za a ba shi amsa, musamman lokacin da Alkur'ani yake sabka. Sannan kuma mun ga abu na biyu, tajannuba kasaratu su'al wa udul masail, nisanta yawan tambayoyin da mutum ba zai fa'idantu da su ba, sannan kuma da nisanta irin tambayoyi masu wahala wanda mutum ma ba wani abu ba za shi idan ya san ma menene ake nufi da kaza. Sannan abu na uku, albu'du an ikhtilafi wa tafarruq bid-dini. Mala yake cewa nisanta da kuma nisanta saɓani da rarrabuwa a cikin addini. Shi ma wannan ya kamata a ce musulmi yau sun nisanci saɓani a cikin addini da kuma rarrabuwa a cikin addini, su haɗa kansu waje ɗaya domin su zamanto suna da ƙarfi, kamar yadda Allah yake cewa idan aka rarraba to ƙarhin mutane zai watse gaba ɗaya. A daga nan abu na huɗu, mala yake cewa raddul masail mutanazi'a fiha ila alkitabi was sunnah, mayar da tambayoyi waɗanda ake rigima akan su akan Alqur'ani me ya ce, me sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace. Duk wata tambaya da ake rigima akan ta, to a duba a gani menene Alqur'ani, me sunna suka ce akan haka. In babu, to a duba a gani malamai suka gayi akan wannan mas'ala. Idan babu, shikenan wannan abun sai a yi watsi da shi, bai zamanto addini ba. Saboda duk wani abu da ya danganci addini, to Alqur'ani ya yi bayanin sa, ko kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma malamai sun yi bayani akai ingancin sa ko rashin haka. Idan ba a samu duk wannan ba, to wannan abun za a kore sa, bai kasance addini ba. A malam daga nan kuma ya ci gaba da ce muna matuƙar akwai waɗannan ababen kenan, akwai Alƙur'ani da sunna, sannan kuma ga malamai masu ijtihadi su fiddo mutane abin da yake daidai da kuma abin da yake ba daidai ba, su yi bayanin sa, to ba za a samu rigingimu ba a cikin addini. Sannan yake cewa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka abun yake, da lokacin sahabbai da lokacin tabi'ai da atba'ut tabi'in, har zuwa zawwan waɗannan malaman mazahibikin guda huɗu da kuma sauran malamai irin su Auza'i, wanda su ma suna da nasu mazahib. Daga nan kuma abun ya ci gaba da tafiya, kowa yana akan alkitabu was sunna, saboda suna da ka'ida guda ɗaya da suke cewa iza sahha hadis fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta to mazhaban mu kenan. Wannan shine ka'idar da suke akan ta, wanda kuma ɗaliban su na gari suke akan ta. To lokacin da al'umma ta fara shiga cikin takalidi, mutane suka fara sako-sako da addini, suka fara sako-sako da ilimi, to sai kowa ya ƙoƙarin riƙe mazhabar da yake ga ita ce zai yi amfani da ita, ba tare da yayi ijtihadi neman me ya inganta ba alkita akan Alqur'ani ko kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan babin ne muka tsaya, hatta kai ɗaya daga cikin malamai, Imam al-Karkhi, yake cewa duk wata aya ko wani hadisi wanda ya saba ma abin da ƙawa'idikin mazhaba ta Ahnafa yake akai, to wannan aya za a ce mansuhiya ce, ko kuma hadisin a yi masa tawili a ce mansuhi ne, ko kuma ya karɓi tawili. Mun ga wannan zancen a satin da ya gabata. Mun samu malamai musamman na zamani wanda suke ga cewa wannan magana ta Imam al-Karkhi ya kamata a mata adalci, a ce ba abin da yake nuhi kenan ba. Suna da ka'idodin su na mazhaba ta Ahnaf wanda suka aza ka'idodin su akan in wani abu ya saba mu waɗannan ka'idodin, ana ga wannan abun ya kamata a duba sa, Amma muna ga cewa dai lalle idan dai ya saba ma aya ko hadisi, to nasu ne kuskure, na Allah ko na manzo Allah wannan shine ke daidai. Da haka in aka ce za a shiga cikin tawili, a tawilantar da waɗansu abubuwa, to sai ɗan adam ya kasa ɗauka, kuma hankalinsa ma ya kasa gane masa me ake nuyi. Alal misali, idan aka ce za a yi tawili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa a kowane ƙarshen dare Allah subhanahu wataala yana sabkowa a sama ta duniya, yana cewa ina mai son arziki a basa, ina mai son gafara a basa, ina mai son kaza a basa. Haka ne ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai, kuma sahabbai duka suka reda, kuma suka ci gaba da tabbatar da waɗannan ababen. Amma idan ana son a yi tawili, sai a tambaye ka, to wani dare, daren wani gari, daren Tawa ko kuma na Maradi ko kuma na America? Yanzu mu muna da dare, yanzu America yanzu ne suke karhe nawa? Tana yiwa 10 ina ko 11 ko na sahi. To sai a tambaye ka wani dare. To kai kuma in ka rude sai ka ce to me zaka ce kai ma? Daga nan sai a ce to kaga wannan hadisi fa muna ganin bai inganta ba. Irin wannan tawili ne kadai ake ta hadisai wasu inganta ba. Manzo Allah sahabban da ya gaya ma haka sun gane daren da inda mutum yake rayuwa. Shikenan, baka da buƙatar cewa wani dare. Sannan kuma Ubangiji ya sauko ƙarshen sama ta duniya, wa zai baro ma sama? Sannan kuma ya ce shi yana saman halittunsa gaba ɗaya. To in ya sauko sama ta duniya, ya abun zai kasance? Wannan duk tawili na wanda baka da buƙatar shi a matsayinka na mai aƙida ingantacciya. To sai mu tashi inda mala yake cewa wa bit taqalidi wa ta'assubi lil mazahib faqadat al ummatu al hidayata bil kitabi was sunnah. Ta hanyar riko na mazahib, kankan kan mutun ya riƙe mazhaba guda ɗaya, sannan kuma ya kasance yana ta'assubanci ga mazhaban, bai taɓa saba mazhaban ba. To ya wannan yasa al'umma ta rasa shari'ar ta alkitabu was sunnah, karantarwa alquran da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadasa alqawl bin sidad babil ijtihad, kuma wannan ya kai zuwa a ce babu zancen ijtihadi, saboda kowa ya riƙe mazhaba kankan kan, duk abun da ta gai da shi za a yi aiki. Ta ya za a ba mutum dama ya ijtihadin ganin cewa ya yi ijtihadin cewa ina ne ya yi ijtihadin cewa ina ne zai iya ɗauko abin da yake daidai a cikin addini? Saboda mi? Saboda babu wani abin da mutum zai yi amfani da shi, saboda ya koma mazhabar shi ce kaɗai yake ɗauka, bai lura da me ya inganta na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mala yake cewa sai aka taushe babi na ijtihadi. Shi kuma ijtihadi yana baka dama ka leƙi mazhaba kaza, ka leƙi mazhaba kaza, ka leƙi mazhaba kaza, kaga ina
Alƙur'ani daidai da waɗannan ababen ko suna daidai da wannan ababen, daga nan sai a ɗauka. Amma da ba kaza ce kaza kawai sai ka ba san ba daidai na ba daidai na ba, in sun ta tashi, in sun haɗu kuma
kai ma kayi ƙasa. To mala yake cewa wasarat shari'atu hiya aqwalul fuqaha, shari'a sai ta kasance shine maganganun malaman fiqhu, da su ne aka shari'a. Wa aqwalul fuqaha hiya shari'a, malaman fiqhu duk abin da suka ambata kuma shi shine shari'a, saboda ba a lura a gani mi Allah ya ce, mi manzo Allah ya ce, sai a ce a mi wane ya ce, mi Imamu kaza ya ce, mi aka ce a cikin littafi kaza. An saki alkitabu was sunna a gehe ɗaya. Malam yake cewa wa aqwal fuqaha, sannan wa aqwalul fuqaha hiya shari'a. Wa atubira kullu man yakhruju an aqwalil fuqaha mubtadi'an la yusuqu bi aqwalihi. Kuma ana lura da duk wanda ya fita daga maganganun waɗannan malaman fiqhu, ana lura da cewa ba aiki da maganarsa, sannan kuma ba a amintuwa da shi, kuma ana ga ya kirkira wani abu a cikin addini. Idan ka ce ga wani ra'ayi wanda ya saba mu waɗannan mazahib, sai a ga kai ka wani abu wanda ba a san shi ba, kai ka zamanto ma dan bid'a, kai magana ka ba ma mai reda da ita. Malam ya ce wala yu'addu bi fatawihi, ba a ɗauka fatawarsa in dai ta saba mu abin da mazahib suke a kai. To kaga al'umma ta lalace, saboda babu zancen mutum ya ijtihadi, an yi ma mutum kaidi akan waɗansu ababe na mazahib. Mala ya ce wa kana mimma, to wannan daga cikin ababen da suka faru idan muna bibiyar tarihi ko a nan kusa-kusa, irin na daula ta Usmaniya wadda bata jima ba da Dusulo kenan a Turki. Abinda suka yi hukunci akai shine kawai mazhaban Malikiya da ita kadai za a yi, sannan da sauran mazahib guda guda uku. To ga wani abu da za a yi na fatawa ko na wani hukunci ya hita akan mazahibikin guda huɗu, gare su na kadai za a yi hukunci. Da haka akwai wannan mai tafsiri mu'alimi, menene sunanta, Allamatul Qasimi, yana da Mahasin Ta'wil, sunan tafsirin sa. Aka yi masa hukunci da cewa yayi ridda, hukunci na a kashe shi, saboda wai yayi fatawa da wani abun da ya saba mazahib guda huɗu. To malamai da aka zo zance a kashe shi kuma suka ce kai, wannan mutuna abin da ya ja shine Alqur'ani da sunna.
Wanda kuma yana akan manhaji na ƙwarai, da haka idan mun kashe shi mun zalunce sa. Wannan yasa aka bar shi ba a kashe shi ba, wai saboda kawai yayi magana ya saba mazahib guda huɗu. To waɗannan kun ga an zo inda takalidanci ya yanke cibiya kenan. To amma abin da suka manta shine Imam Malik lokacin da yake raye, mi halifan lokacin sa ya ce masa, wannan muwaɗɗar taka ya kai Imam Malik, muna son mu sanya ta a cikin garuruwan mu a riƙa hukunci da abin da kadai ke cikin ta. Imam Malik ya ce a sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yaɗu a duniya, kuma ilimin su ya yaɗu a duniya, sannan kuma sun yaɗa ɗalibai a duniya. Da haka ai amfani da duk wanda aka tabbatar da cewa yana da wani ilimi na littafin Allah ko na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ai aiki da littafi na kadai na muwadda. To kaga wanda zai zawa yanzu ya ce dole za a yi amfani da mazhabin Malikiya, sai a ce ya ma sa'on abin da Imam Malik yake akai. Malik yake cewa wa kana mimma sa'ada al-intishari hazihi ruhur raj'iyya, abun da ya haifar da yaduwar wannan ababen na cewa a riƙe mazahib kankan, ma qama bihil hukamu wal aghniya'u min insha'il madarisi, abunda shugabanni da masu kuɗi suka tashi a kansa na gina makarantu, saboda duk wanda ya gina makaranta zai karantar da aqidar sana, wa ƙasar tadrisi fiha ala mazhabi aw mazahibin aw mazahiba muayyana, kuma za a tabbatar da karantarwa a mazhaba Malikiya ko Shafi'iyya ko kaza ko kaza, saboda suna da kuɗi kuma suna da mulki. Za mu gani a cikin ta'aliƙin da za a yi a gaba. To wannan yana nuna cewa ashe idan mutane na son su karanta su sanya aƙida ta ƙware a cikin yara ko kuma a cikin al'umma, dole za su samu kuɗi. Idan sun samu kuɗin sai su yi mi? Sai su gina makarantun nan da za su karantar da abun da suke so su karantar da wanda ya da alkitabu was sunna. Ashe in ka tsaya sai wani ya gina ya baka, tana yiwa kana da wani ra'ayin da ya saba ma nashi, kaga ba za ku yi daidai ba. Hudu ba ta farko za a ce a wancan ya kamata a tsige shi, amma in naka na kai fa. Da aka ce Shak Albani, Allah ya ji kanshi, aka ce ya nemi shugabancin wani masallaci a Abuja, ce huɗu ba ta farko za a sauke shi, saboda nashi ra'ayi daban da abin da masu masallacin suke a kansa. To da haka shine sai an samu kuɗi da ɗaliban ilimi a gina makarantun ne da masallacin ne, don mi? Don a karantar da abin da kai kake gani daidai na. Ina ga Malam Yusuf, a wannan masallacin na ko a makarantar ko nan ba wanda ya sai ce ku bar karantar da kaza ko, saboda mi? Ku yake ƙarƙashin ku haka. To wannan shine abin da aka yi amfani da shi na yaɗa waɗannan mazahibkin, har ma waɗansu malamai na kai kawo akan idan mutum ya bar wasiya cewa a gina makaranta, sannan ga a karantar da kowace aƙida ciki sai aƙida ta kaza, sannan kuma ga a ɗauki malami ciki sai in malami yana bin mazhaba kaza. To wannan a wasiya a tabbatar da ita ko kuma a soke ta? Waɗansu sun ce a tabbatar da ita da shi yawa, sun ce kuma a soke wannan wasiya. To abin da dai muke son mu ce shine yaɗa waɗannan aƙidun cewa a tabbatar da mazhaba kaza a makaranta ko a masallaci yana da alaƙa da samun kuɗi na masu kuɗi suna wannan mazhab, ko kuma shugabanni masu mulki suna wannan mazhab. Mala yake cewa fakana zalika min asbabil inqilab ala tilka mazahib, wannan yasa aka juya ga waɗannan mazahib, kawai duk abin da suka yi shine aka doka. Walan sirafi an ijtihadi, kuma aka kauda kai akan ijtihadi. Babu zance ijtihadi, saboda an ce ma ka riƙe littafi kaza shi kadai, duk abin da ke cika ka kankame, in abun daidai na, in ba daidai na ba, kai dai kana riƙe da wannan littafi. To kaga babu zancen mutum a bar kai tunani, a ce kana da liberté de menene, liberté de penser, ko kuma ka je ka nemo wani abu a can nesa cikin littafi ka ce wannan abun shi na daidai. Kuma a cikin littafin mu na Tamamul Minna, Albani alaihi rahmatullah ya kawo qawaid wanda suke nuna cewa idan abu ya inganta to dole za ka yi aiki da shi, in dai ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko babu wanda ya taba aiki da shi a cikin mutane. Sannan malai ya ci gaba da cewa walin sirafu an ijtihad, da kawai da kan mutane aka yi ijtihadi, muhafazatan alal arzaki. Wannan fa mutane suna yin sana dan neman arziki da ke gare su ƙara tabbatar da shi, wani aiki da aka ɗauke sa dan da a kore sa, wani abun da ake ba sa dan da a hana masa, allati ruttibat lahum, wanda an ka ba su. An gane ko? To da an baka wani abu ai na arziki cewa kana da kaza ga wata, eske za ka iya saba ma wanda ya ɗauke ka aiki? Kaga da kyar, saboda mutum yana duba abin da za a bashi. To don haka malai yake cewa sa'ala Abu Zur'a Shaykhahu Balqini qa'ilan. Imam Abu Zur'a Ar-Razi, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman hadisi, ya tambayi malamin sa Balqini yana ce masa: mata kasiru Shaykh Taqiyuddin Subki an al-ijtihadi? Wai me yasa Sheikh Taqiyuddin Subki lokaci guda suka yi da Ibn Taymiyyah?
Mun sa akwai Subki babba, akwai Subki ƙarami. To wancan wanga babba ake zance, wanda suka yi lokaci da Abu Zur'a Ar-Razi, ba wancan Subki ƙarami ba wanda suka yi lokaci da Ibn Taymiyyah. To wai tambaya da shi Abu Zur'a yake ma Bulqini shi na, wai me yasa Taqiyuddin Subki yanzu ya kai bai iya ijtihadi, kawai ya kankame wani abu wanda aka ce mai shi kadai na zai magana a kansa? Sai yake cewa waqad istakmala alatuhu, sannan ilimin sa ya kai ya zamanto mujtahidi, ilimin sa ya kai aka masa tambaya ce to wannan tambayar da kuka mini, ina ga Alqur'ani ga abin da ya ce, ko sunna ga abin da tace, sai ya ba da amsa akan hasken ilimin da Allah ya bashi, ya ijtihadi. Ba zai ce ba ina ga mazhaba kaza ga abin da take gani, kawai sai ya shirun sa. Kenan yana da kaya, yana da bagage ƙwarai wanda zai iya ijtihadi, amma kuma bai wannan ijtihadi. Me yasa? Fasakatal Bulqini, Imam al-Bulqini yayin shiru bai ba da amsa ba. Faqala Abu Zur'a, sai Abu Zur'a ya ba kanshi amsa, sai ce fa ma indi anna limtina an zalika illa lil waza'if allati qaddara lil fuqaha. Yace ina ga fa abin da yasa haka shina an ɗauko malamai an ba su shugabanci, an ba wanganan kai na ɗan majalisar kaza, kai na kaza, kai na kaza, an ba su shugabanci alal mazahibil arba'ati. Waɗanda kuma suka ɗauko suka sa su a waza'if kin su ne waɗanda suke shugabanci akan mazahibobin nan guda huɗu. To kai ɗan Malikiya ya ɗauko ka ya ce malam ga wuri an baka, kai na alƙali, da wani da wace maza ba za ka alƙalanci? Ka tabbatar da cewa Malikiya ta da ka samu Malikiya rana guda ana tsige ka. Wa anna man kharaja an zalika lam yanalhu shay'un min zalika. Ka gani ko, duk wanda ya saba mu waɗannan mazahib komi ba a basa, ba a basa shugabanci, ba a basa komi. Wa hurima wilayatul qada, sannan kuma sai a haramta mishi zama alƙali saboda wannan ya saba ma abin da mazhab suke akai. Wa mutana annasu an ifta'ihi, sannan mutane sai a hana mutane karɓar mi karɓar fatawa kishi. Saboda mai gwamnati ce za ta magana ta ce malam wani ga wanda ya tawo ke da fatawa kishi, ana iya ma kama shi a kulle shi ko, kamar yadda aka yi ma wanda muke bayani akai Allamatul Qasimi, an ka hana kowa ya amfani da fatawarsa. Wani sibat ilaihi bid'atu, kuma sai a ce dan bid'a na saboda ya saba ma abin da mazahibikin suke akai, sai a ce dan bid'a na. Fanta sama al-Bulqini wa wafaqahu ala zalika. Imam al-Bulqini sai dariya akan amsar da ɗalibinsa Abu Zur'a ya ba da, sai kamar ya daidai da abin da Abu Zur'a ya gai, saboda kaga irin su Taqiyuddin Subki sun kai su ijtihadi, amma tun da an ba su wani makami a gwamnati, kaga ba za su iya saba wa abin da mazahibi suke akai ba, wanda ita ma gwamnati akai take. Shine ake cewa a wannan lokaci idan an ba mutum portefeuille na minister ko na wani abu kaza, sai a ce ya shiru, ya shiru ko ya sabka. Akwai wata ka'ida wadda take tabbatar da haka ko a durwa, a ce mutum ya shiru ko kuma ya sabka da wannan abun, kenan ba zai ga abun da zai saba ma gwamnatin shi ba. Kuma na san baka taba ga wani minista wanda ya saba wa abun da gwamnatin kishi take akai, ran nan kaga za a sauke shi a cikin wani taro na gaggawa da za a yi. To mala yake cewa wabil ukufi ala taqalidi, mutane suka dukufa kamar sun ka narke, sun ka karkata akan taqalidancin mazahib kin. Wa faqad wafqidal ko wa faqadatul hidayatu bil kitabi was sunna, da barin shari'ar alkitabu was sunna da mutane suka yi, wal qawlu bin sidad babul ijtihad, da gayin cewa babu zanta ayi ijtihadi. Waqa'atul ummatu fi sharri wa bala'in, al'umma ta fada cikin sharri da bala'i. Wa dakhalat fi kujri dabbil ladhi khazzaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu, jama'a suka shiga cikin wannan takon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, wanda ya musu hannunka mai sanda a kai, ya ce za ku bi takon Yahudawa da Nasaru tako tako, ko lungu lungu, ko sako sako, ko wani lungu suka shiga, ko wani rami, kuma sai kun hauta kai. Saboda mi? Jama'a sun bar shari'ar alkitabu was sunna, an kama ta kalidanci, sannan ta kalidancin ma har ya wuce ya zama ta'assubanci. A wannan malami yake cewa kana min asari zalika, daga cikin ababen da suka haifar da haka, an ikhtilafatul ummatu shi'an wa ahzaban. Daga nan sai al'umma suka zamanto sun rarraba, sun zamanto kungiyoyi, sun zamanto al'umma daban-daban, kowa ya ja nasa ɓangare, kowa ya ja tasa mazhaba, kowa yana ƙoƙarin kare abin da mazhabar shi take akai. Ana Maliki wa wasiyati lin nasi ayyata mallaku, ni dan Malikiya na, to kowa ina musu wasiya da diyana da abokaina, kowa ya riƙe mazhabin Malikiya kankan. To su ma Shafi'ayawa haka suke cewa, Ahnaf haka suke cewa, kowa ma haka yake cewa. Malai yake cewa la faqala ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kai al'umma suka rarraba, hatta innahum ikhtalafu fi hukum at-tazwij Hanafiyya bi Shafi'iyya. Da rigima ta kai rigima, har ma wai ana ta rigima akan cewa wai wanda yake mazhaba Hanafiya zai iya sha'aure Shafi'iyya.
Faqala ba'd, wasu suka ce la yasuhu, bai dace ba. Ɗan Ahnaf suka ce kwata kwata in dai 'yar Shafi'iyya zaka aure bai dace ba. Saboda mi? Wannan suka ce li'annaha tashukku fi imaniha, saboda 'yar Shafi'iyya tana shakka akan imaninta, saboda ita tana cewa ana muslima ko ana mu'mina, sai ta ce insha Allah. Kenan bata ƙara yardan makanta cewa ita mu'mina ce ba, sai ta ce insha Allah. To ca insha Allah nan kenan tana shakka game da imanin ta ma. To iski ya kamata aurewar take shakka da imanin ta, sai rigima ta tashi akan wannan mazahibikin. Wa qala akharuna, waɗansu kuma ƴan Ahnaf suka ce yasuku qiyasan al-zimmiya, ya dace aure wannan ƴan Shafi'iyya a ƙiyasta ta da kafira amana, ta yadda za a iya auren Bayahuda ko Kirista, to ita ma a ƙiyasta ta akan haka nan. To kaga rigima ko ta kai rigima, Allah ya sauwake. Mala yake cewa kama kana min asari zalika, kamar yadda ababen da suka haifar da haka kuma intisharul biɗi, shine yaduwar bid'o'i. Bid'o'i ba irin wanga bid'o'i bane mutum yana maulidi yana kaza, ba irin wannan ba. Ana nuna biɗa a cikin aqida, manyan manyan bid'o'i wanda zamu zuwa mu gani, irin Shi'a da wane ne, zamu zo mu gansu insha Allah nan da kaɗan. Waqtifa ma'alimus sunani wa khumudul harakatul aqaliyya, sannan kuma duk abin da yake na karantarwar sunna ne gaba ɗaya sai aka bicar da shi, aka lalata shi, aka turbuɗe shi. Sannan kuma tunani da hankali ba mai da hankali gaba, to sai aka koma shine ake aiki da shi. Mi kenan? Falsafanci. Har aka koma aqida cewa to babu Allah, ko kuma komi ma Allah na, ko kuma duk abin da aka kawo na nasi to sai a ce ya dace da hankalin ɗan adam, in bai dace ba sai a ce to a maida shi gehe. Ana rinjayar da hankali akan naƙali. Da aka Ibn Taymiyya musu littafi ɗai, Dar'u Ta'arudu Bainal Aqli wan Naqal, ya zaka ya walwale waɗannan masail ɗaya bayan ɗaya, rinjayar da naƙali shine alkitabu was sunna akan akal, akan hankali. Har yana zancen cewa ba wani abu wanda ba komi ne ba hankali yake rizgowa, hankali bai iya rizgo komi da komi. Komi hankalinka idan aka tambaye ka missa aka ce ayi asuba raka'a biyu, ayi magariba raka'a uku, baka isa ba ka ce ga abin da yasa, ba wanda ya isa. To dole sai an dawo kenan a rinjayar da naƙali, alkitabu sunna, alal aqal, akan hankalin ɗan adam. To hankali ba komai ba zai iya riska. A wa baqarun annashat alfikri, daga nan kuma sai aka rayar da mutane akan tuntuntunin su, a ce mutane suna liberté de penser, suna iya penser a cikin addini ma. Abu na farko da na gani na liberté de penser na farko, kamar ka shiga ka zaƙulo abin da yake daidai. To yanzu a cikin addinin ma ne kana da ra'ayinka, ana iya gaya wani abu a ce Allah ya ce kaza, ka ce a kai kana ganin kaza, sai aka ce kowa an ba shi dama yayi wannan abun. Waɗansu na ganin wannan abun ba komi na ba ko aka ce to ba a ba mata hannu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba mace hannu ba. Yanzu kuma sai a maka tawili, a ai lokacin ya sauya, yana so a yau sai an ba su hannu, ba wani jawa da za a yi da a ba su hannu. A ce kowa yana da liberté ya yi tunani abin da yake so ya kaza, kenan mutane sun koma dabbobi. Mala yake cewa wada ya ulistiqlalil ilimi, gaba ɗaya sai duk abin da yake na ci gaban ilimi na ya lalace gaba ɗaya. Al'amru alladhi adda ila da'fi shahsiyatil umma, abin da ya kai al'umma musulmi gaba ɗaya suka rasa raunin su gaba ɗaya, aka zaka aka mamaye su, maƙiyansu suka mamaye su, al'umma ta zamanto ba ta da kataɓus. Kuma ga ta manzo Allah ya ce dama za a zo wannan lokaci. Manzo Allah ya ce ga ku da yawa, amma kuma yawan nan naku ya da kasan gumsa, haka mutane za su kasance. Malai yake cewa wa afqada hal hayatal almuntija, rayuwa ta cin nasara gaba ɗaya sai ya sauka daga wannan al'umma. Waƙa da biha an sayru wan nuhud, wannan al'umma ta tattaho tana tahiya tana haɗuwa ta yanan ta yanan, kamar ba ta tashi daidai ba akan riƙe alkitabu was sunna. Duk wanda ma aka ga yana riƙe da alkitabu was sunna sai a ce wanga suna tsagera, suna ma tsatsauran ra'ayi. To daga nan sai kai kuma ka sa taimaka mai tsatsauran ra'ayi, dole kai ba za ka yi ƙasa ƙasa da ra'ayinka. Idan aka zo wani waje ko da za a ba da hannuwa sai ka ɗaya haka dai, ka dai nuna baka da tsatsauran ra'ayi. In kana da geme sai ka aske ko ka share shi duk gaba ɗaya. Kuma kaga wa wajada, mala yace wa wajada dukhala'u bi zalika thagaratin yanfuduna minha ila samimil islam. Daga nan kuma sai waɗansu mutane, su ne Yahuda da Kiristoci da masu makirci a cikin al'umma, su ma musulmi na amma suna ma musulunci zagon ƙasa, suka samu dama, suka samu hayya, suka zaka har suka mamaye musuluncin gaba ɗaya, suka lalata shi. Al'umma ta zamanto al'umma dai ga ta nan dai, ga ta nan dai, ga ta nan dai, ga ta nan dai. Malai yake cewa marratu sinun, al'umma ta zamanto babu wani ƙari bayan shekaru sun gusa. Wanka qurun, kuma ga su alƙarunna sun tahi.
Kenan karnuka bayan karnuka haka al'umma ta taso. Za mu ga inda abun ya fara. Mala ya ce wa fi kulli hinin, amma fa kowane lokaci, ya ba'asallahu li hadhihi al'umma, Allah yana turo mu wannan al'umma mai yujaddadu laha dinuha, wanda zai sabanta mata addinin ta. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya hamilu min kulli khalfin ya hamilu hadha al-ilmu min kulli khalfin uduluhu. Wannan ilimin duk al'umma za a samu generation masu tashi da wannan addini na alkitabu was sunna, wanda za su yaye masa ƙura, su yaye masa duk abin da yake ba daidai ba, in ma an san su, in ba a san su ba. An gane ko? Wannan al'umma Allah Maɗaukakin sarki yana kama ta agaji tare da hayya waɗansu mutanen da za su yi ƙoƙarin tsare addini kamar yadda yake a lokacin baya. Wa yuqizuha min subatiha, kuma su tsamar da wannan addini, tsamar da wannan al'umma daga suman da al'umma ta yi. Al'umma ta suma, to su zamar da ita daga suman. Wa yajidu hali wajhi as-saliha, sannan su fuskantar da wannan al'umma akan mahangawa da take ta ƙwarai. Illa annaha la takadu tastayqizu hatta ta'uda ila ma kanat alayhi. Yace sai dai abin bakin ciki kuma al'umma ana tadda ta tana faɗuwa, kana tadda mutum daga bacci yana komawa, kana tadda shi yana sumiya, kullum ana tasowa ana yi ƙasa. Hakan ne za a yi ta tahiya kuma ila har zuwa alkiyama, har zuwa lokacin da Allah ya daidaitar da komi. Malai yake cewa au ashadda mimma kanat, ko kuma tahima lalacewa akan yadda take. To kaga tahiya ta yi tahiya. To abin da ya kamata mu sa tabaron hangen nesa mu hango shi na yaushe ne wannan abun ya samu al'umma, kuma me yayi sanadiyar haka a cikin al'umma. Ai ya kamata mu hango wannan ko, saboda muna magana akan tarihil hadara, tarihi tashri'ul islami, ya musulunci ya taso yana da ƙarfi, kuma ya aka yi rauni, kuma me ya kawo wannan rauni. To in muna son magana haka sai mu ɗauki Imam al-Baghawi. Ka san Imam al-Baghawi yana ɗaya daga cikin malaman da suka rayu a ƙarni na huɗu, tun yana can sama sama. Shekara Imam al-Baghawi yanzu da mutuwa wajen shekara 1100. Imam al-Baghawi mai Sharh Sunna yana littafin tafsiri babba wanda ake cewa Ma'alimut Tanzil. To wannan littafin shi na Sharh Sunna yana da mujalladi wajen 12 a 14, wanda muka so mu sa har muka sa wanga, amma insha Allah da ayi da wanga to sai wanga. To Imam al-Baghawi yana ta bayani cikin muqaddimarsa. To sai ya ce abin da yasa ya rubuta wannan littafi nasa na Sharh Sunna, sai ya ce wala anni ra'aytu, muna zance akan karni na huɗu ha, shekara ta 300 da wani abu, 300, 400, mun gane ko? Kenan shekara 1100 da suka wuce. To sai ya ce abin da ya sa rubuta littafi a lokacin sa, wala anni ra'aytu alamar dini alat ila durus, ya ce saboda na ga turaku na addini ga sunan sun halake, wa galaba ala ahli zamani hawan nufus, yarin jaya ga mutanen zamanin da yake rayuwa shekara 1100 da suka wuce, ya ce son zuciya mutane yawa, falam yabqa min ad-dini illa rasam, ba abun da ya saura a cikin addini sai dai zane, wala min al-ilmi illa lism, ba abun da ya saura na ilimi sai dai suna. Ga malam wani jijjige amma babu komi cikin kansa. A lokacin Imamu al yake cewa wa zahara fihim tahqiqi qaular rasul sallallahu alaihi wa sallam. Imam al-Baghawi yake hatta tasawwurul batil inda aksar ahli zamani bi suratul haqi, hatta ma lokaci hatta mutanen zamanin sa yake cewa mutane na zamanin sa duk abin da yake gaskiya ne amma kuma da sura ta ƙarya ake ganin sa, ko kuma abin da yake ƙarya sai a gan shi da sura ta gaskiya. Ga malamai nan amma kuma malamai na ƙarya saboda babu ilimi gare su. Lokacin Imam al-Baghawi haka yake cewa wal jahlu bi suratul ilmi, jahilai da sura ta ilimi, ga kattar rauna da manyan manyan riguna a lokacinsa. Ni ba lokacin mu nake cewa ba. To wa zahara fihim tahqiqi qaular rasul sallallahu alaihi wa sallam, Imam al-Baghawi yake cewa sai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata ga waɗannan mutanen zamani cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi. Allah bai ɗauke ilimi daga bayu kawai ka tashi rana tsaka kawai a ce ka zama jahili, Allah bai haka. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, Allah yana ɗauke ilimi da mutuwan malamai, hatta iza lam yabqa aliman ittakaza an-nasu ru'usan juhalan, sai malamai sun mutu sai mutane su ɗauke jahilai suna malamai. Fasu ilu fa afto bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, ya ce sai su riƙa musu tambaya su ma su bace duk su batar da mutane gaba ɗaya. To wannan shine abin da Imam al-Baghawi ya ce. Bayan ya ga haka to sai akwai mai tadawinus sunna. Wannan malamin shine Farfesa Matar Zaharani a cikin littafin sanata da wini suna, shi kuma sai malam ta'aliki. Muna zancen karni nawa? Karni na uku na huɗu ko shekara 1000 da suka wuce da shekara 1100 da suka wuce. To shi kuma wannan Matar Zahalani abunda Imam al-Baghawi ya gai inda ni tsaya, to sai ce laqad sadaqa al-Baghawi rahimahullahu fi hadha al-wasf ad-daqiq al-asrihi.
Yace Imam al-Baghawi da gaske yake yadda ya wasafa lokacinsa, alƙarnul khamis, ƙarni na biyar, huɗu biyar, alladhi ya'tabiru al-hadd al-fasil bayna asraini, asarul izdihar al-umur al-islamiyya wa hadarat al-islamiyya, dhalika al-asr alladhi tuwajju bi ahli qurun al-mufaddala. Yace Imam al-Baghawi ya wasafa lokacin shi na lokacin da yake tsani, kamar shine tsani tsakanin lokaci mai falala, ƙarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai, ƙarni uku huɗu ko, to wannan na biyar kin, huɗu zuwa biyar kin, to wannan shine tsani tsakanin ƙarni na ƙwarai da kuma lalacewar lamura. To wannan lalacewar lamura ita ce ta yi haka. Kenan ina na lalace ta fara? Tun lokacin Imam al-Baghawi. Kenan karnin shi shine ya raba tsakanin ƙwarai da kuma lalata. To sai yake cewa zalikal asar, ka ji fa abin da matar zale nake cewa wannan lokacin nasa, allazi tuwajja bi ahli qurun mufaddala, wanda ya raba mutane tsakanin karnoni masu falala ko, wa asarul jumudi, da lokacin kangarewa, wa bidayatul linkitatil lazirana alal umma fil asar al mutaakhira, da lalaci da sakin abun da yake daidai na alkitabu wa sunna wanda ya tasiri a cikin karnuka masu zawwa. Muna ciki ko ba mu ciki? Kaga tun daga can abun ya fara kenan, shekara 100,000 kenan, kaga ba yanzu na ba. A mala ya ce fa fima diba fa fima qabla hazal qarn, kan dan wannan karni, kan dan karni na biyar ya zo ko kuma karni na huɗu da na biyar su zo, kanat dalatu li ahli sunna ala ahli bid'ati wal ahwa. Shugabanci da samun nasara yana akan ahli sunna, suna akan ahlul bid'a da kuma ahlul ahwa, masu sarrai da yan bid'a. Wa kanat al ulumul islamiyya umuman wa ulumus sunnah nabawiyya khususan tanmu wa tazdahir. Yace ilmomi na sunna da ilmomi na ci gaba duk lokacin su ne suke tashi kuma ana ci gaba. Mutane suna tunani me ya kamata a yi lokacin da aka rubuta duk littafan da kake gani na hadisi. Duk littafin da ka san na hadisi, mujima jama'a, Muwadda ta Imam Malik ce, littafi ne na Zuhur na Ibn Mubarak, littafi ne na Bukhari, na Muslim, duk wannan karnonin na aka rubuta su. Kenan ashe yan baya kwasa ne kadai aka yi, an saki abin da yake na ijtihadi, an koma ta kalidanci. Mala yake cewa hatta hasala muntasiful qarnur rabi, sai da aka kai shekara ta 400 da rabi, fa bada'at fihi saytaratu ahli bid'a ala maqalil umurul umma. Daga nan yan bid'a suka fara zamantowa shine shugabanni na al'umma. Shugabanci ake zance, ba wai wani abu ƙungiya, a shugabanci na al'umma, su ne shugabannin ƙasashe. Wannan mala yake cewa iz saytarata Banu Buya arrawafida ala Baghdad, Rafidawa ɗan Shi'a masu bacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shugabanci a Baghdad. Baghdad kuma ta yi zama capital ta musulunci, amma suka amshe ta 'yan Shi'a. In suka amshe ta, me za su yada? Shi'anci za su yada da duk abin da yake na aqidun su na. Wannan ana zancen Baghdad. Malai ke cewa wannan Rafida kenan. Wal uyubiyuna albatiniyuna ala shimal Ifriqiya, su kuma 'yan batiniya, su kuma rishin kume su ta kera ta waɗance ne, su kuma suka riƙe shimalul Ifriqiya. Ina shimalul Ifriqiya? Libya, wanga ɓangare na haka har muke da an shigo ko, wa Misra da Misra, wa Sham wal Hijaz, har Makka da Madina duk suka riƙe. Cewa 'yan batiniya, 'yan Shi'a 'yan batiniya. Malaka ta wa Banu ar-Rasul al-Ismailiyya alal Yamani, su kuma 'yan Shi'a al-Ismailiyya, su ma saboda shi an cin ya kasu kashi kashi, su kuma sun riƙe Yaman. Azhara ahlul biɗa wal ahwa ru'usuhum, sune shugabanci, sune ke riƙe da komi da komi. Wa kharaju min kujurihim, suka fitar da mutane daga wuraren su. Wa dalatud dawlatu lahum, su suke da shugabanci. Wa dayyaqu ala Ahlus sunna wa azawhum, suka cutar da Ahlus sunna kuma suka kuntata musu, baka iya jin daɗin rayuwarka in kana Ahlus sunna, sannan suka cutayya musu. Ana zance fa tun karni na nawa? Na biyar. Malai yake cewa fa ma tabdi wa ma fitnatul albasasiri halaka sanatu rabi'a wa 51 fi Bagada. Shi ma ga wani basasiri wanda ya rasu shekara ta 451. Shi ma wannan basasiri wani hatsibibi na ta kadari shedani dan Shi'a wanda yake shi ma ya gallaza mu musulmi. Malai yake cewa wanti fashil asha'ira, da kuma yaɗuwa na mutanen da suke riƙe da abin gashi ne ake ce musu aqida ta asha'ira, alwujud wal qidamu, wasufiya da sufaye, albarnabis ibn Qushair, ta hanyar wannan mutumin shi ma da ake cewa Ibn Qushair, ala ahli sunna allazina kanu yulaqabunahum bil Hanabila, wanda ake ce ma ƴan Hanabila. Malaka ce ma kana illa namuzazul li bidayati asr saytarat ahli zayg wa dalala ala maqalid al umur fil ummati al islamiyya, wa hatta yutimmu lahum ma yuridun.
To dan su samu abin da suke so a inda suke da shugabancin, kaga duk sun mamaye duniya kenan ko? Ana zancen Baghdad da Yaman da Shimal Afirka da kaza kenan, duk sun mamaye duniya. Me suka yi? Azawul ulama wa abaduhum an qiyadul umma. Suka cutar da malamai na Ahlus sunna, suka nisantar da su akan jagoranci al'umma, saboda malamai su ya kamata su jagoranci na al'umma. To sai aka nisantar da su daga jagoranci al'umma, aka ce su samu wuri su zamna su kama yin tasbihi daga saya har dare. Suka ce Aba Huraira yana da wani buhu wanda kamar cike da mi yake, cike da ɗiyan dabino, kullum sai ya tabzi daidai da haka nan. Babu zanta ai karatu, babu zanta ai sana'a, babu zanta ai komi. To Allah ya sauke. To malai yake cewa wannan sai aka cutar, aka nisantar da malamai daga qiyadatul umma, daga shugabanci al'umma, saboda malamai su ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ba a san zaman banza, addini ya hana kaza, ya ai kaza. To in suna magana tasu ake ɗoka, ba a ɗoka ta shugabanni ko. Wannan shi yasa Usman dan Fodiyo a cikin wannan littafin nasu, zamu zo shi ma akan sa, abun da yasa aka yaƙe sa kenan a lokacin da aka yaƙe sa. Saboda mi? Saboda ba maganar da za a yi face sai an zo an ce masa ta dace, sannan shugaba zai yinta. Duk wani abu da shugaba yake so yayi, sai ya tambaye sa in ya dace sannan yayi. To wa yake shugabanci kenan? Shi malamin ko? To kuma wa al'umma take tare da su? Su ne malama. To sai ka ce ya kamata a yaƙe sa. To wannan shi ya haddasa da yaƙin da waɗansu yanzu malaman tarihi, Allah ya sauwaƙe musu, har sun kai wani mataki na tarihi suka ce abin da ya yi shi na yaƙi na yi, ba wani jihadi na yi ba. Ai duk mun haka ko? Aka ce yaƙi na yi ba jihadi ba. To wannan yana nuna cewa akwai rashin sanin tarihi. To mala yake cewa waɗannan ababen wanda aka nisantar da malamai daga shugabanci al'umma, wali zalika, to ta dalilin haka malamai ba su ke shugabanci al'umma ba, an raba al'umma da malaman Allah, malamai masu gaya musu cewa mi Allah ya ce, manzo Allah ya ce, mi aka gai. To an maida su akan takalidancin mazahib. Tun da aka yaka intasharal jahal, to sai jahilci ya watsu a cikin jama'a, sannan wa ammal fasad, sai aka yi taɓanna. Saboda malamai ke cewa ai an nisantar da su akan jagorancin al'umma. Malamai ke cewa fahammad al-uqul, hankulan mutane suka narke wuri ɗaya, wal afkar, da tunani, an tajdid wal ibtikar, akan sabanta ababe, akan ayi tunanin ci gaba, saboda an dakalar da kai a waje ɗaya. Babu zancen kai tunanin ina na ci gaba yake, babu zancen kai tunanin me ya kamata ka makanka, kai wane ne, me kake so, me ya kamata ka fa'idantar da rayuwarka a gaba. An narkar da kanka a kan waje ɗaya. Kai abin da ake so kai tunani shi na kaza kaza, shikenan abin da ake so kai tunani. Ba a baka dama ka tuna me ya kamata kai, me ya kamata kai ma al'ummarka, me ya kamata a yi, wa ya kamata a jawo. To sai aka nisantar da mutane akan waɗanga ababen. To kaga ai lokacin da ake bayani akan Talut a cikin Suratul Baqara, ni mutanen suka yi? Alam tara ilal ladina menene? Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum wa aslana malikan nuqatil fi sabilillah. Mutanen suka taru fa suka ce, kai annabinmu, ka ce ma Ubangijinka, ka roƙa mana Ubangijinka ya kawo mana wanda za mu yi yaƙi wajen ɗaukar da karɓar Allah. Me yasa suka ce haka? Ba sai da suka ba da nasu hujjoji ba. A qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. An hitar da mu daga gidajen mu, sannan kuma da mu da ɗiyan mu. Kenan wannan dalili na sa cewa in muka ta yaki za mu dage. To kaga masu hankali na suka tashi suka ce ya kamata mu yaki saboda mu samu wa kanmu yancin kanmu. Me yasa? Saboda akwai masu tunani a cikin al'umma. Kenan duk lokacin da babu masu tunani a cikin al'umma, to gaba ɗaya wannan al'umma za ta rasa ƙarhinta. To mala yake cewa ya ci gaba da hikaito maganganu ga sunan masu tarin yawa, har yake zancen daular da aka fata Andalus, da yadda ta lalace, da yadda munafukai suka yi sanadiyya lalacewa wannan daula ta ababe da yawa, aka yi ta ƙonewa na littattafan musulmai, irin su masallacin nan gada waɗannan malaman namun Najeriya suka taiko, Professor Mansur da Daurawa suka je a kwanakin ga na Kurɗuba, aka lalata zama cocita. Wannan ababen duka aka halakar da duk abin da yake tarihi ne na musulunci. To wannan sai ku dubi Tadwinus Sunna da abin da Mutar Zaharani ya gayya a ciki, wanda magana ce doguwa akan lokacin da abun ya fara kuma har shi yake ta tafiya. To malam sai yake cewa wa akhiran, a ƙarshe dai, intaha al'amru bit tashri'il Islami, lamari ya tuke akan abunda addinin musulunci ya ƙagasa na cewa abi alkitabu was sunna.
Allazi nazara Allahu bihi hayatan nas jami'an, wanda Allah ya tattara rayuwar musulmi gaba ɗaya a kansa. Waja'alahu silahan lima'ashihim, wanda Allah ya sanya sa shine jin daɗi, makamin jin daɗin rayuwarsu, wa ma'adihim, da kuma duniyarsu da lahirarsu. Ila darakatin lam yasbiq laha masilun, zuwa ga wani abun da ba wani abu da za a iya kawowa, ba wani abu da za a iya ɗoka wanda zai zamantowa yayi daidai da irinsa. Wa nazala ila huwatin sahiqatin, malai yake cewa sai abun ya zo zuwa ga wurin rauni na musamman da kuma taɓewa ta musamman. Wa asbaha lishtigalu bihi mufsidan lil aqli wal qalbi, hamma ana ga wanda suke riƙe da addini, wanda suke ƙoƙarin karatu addini, yana bata musu hankali, yana bata musu zukatansu, ana ga ba su da wayewa, ana ga ba su da ci gaba. Duk wanda riƙe addini a gabe da ci gaba ko kuma a gabe da wayewa. Wa madi'atan lizamani, kuma ana ga cewa bata lokacin shi ma yake yi kawai. Kai kana riƙe da addini kankan kan baka taya kai kaza, ana ga dai bata lokaci da kake yi, babu wani ci gaba gare ka. Malai yake cewa la yufidu fi dini lahi, wannan bai iya wai fa'idantar da kai addinin Allah, wala yunazzil min hayatin nas, sannan ba wani abu da zaka samu na ci gaba a cikin rayuwar mutane. Wannan su ne ababen da suka taho har zuwa inda insha Allah za mu kare wannan muƙaddima a cikin darasi mai zawwa. Sai mu tashi wa haza misalun insha Allah, saboda mu taɓa karatunmu na littafin Tafsir Musalal Hadis wanda an jima ba a yi ba. Wannan dama ce zanga ko a taɓa. Wannan su ne ababen da aka taso, kuma ga inda za a, ga inda ake. Tun ga tahiyar ce babba, dole kenan sai an tsaya an haɗa kai, an zauna waje ɗaya, an tabbatar da abin da zai iya fa'idantar da al'umma. Ma'ilimta tare da 'yan uwansu ma'ilimta, a tashi a tsaya a ga an gina abin da al'umma za ta iya fa'idantarsuwa a kai. Wannan kenan. A daga nan kuma sai littafin mana Tafsir Mustalah al-Hadis na babban malami Professor Mahmud Tahan alayhi rahmatullah, inda za mu tashi mursal khafi. Malai ke cewa ta'rifuhu lugatan, al-mursal lugatan ismul maf'uli min al-irsal, bi ma'ana al-itlaq, shine a saki abu tun abun bai kai ba sai a sake sa, abu yana sama sai a sako sa. Ka annal mursal atlaqa al-isnad wa lam yasilu, kamar dai ka ce mursal shine an saki isnadi tun ba a yi ittisalin sa ba har zuwa ga wanda magana take a kansa. Wal khafi diddul jali, abin da yake al khafi shine abin da yake kishiyar abin da yake ɓoye. Mun sa al khafi abin da yake ɓoye, al jali abin da yake bayyane. La'anna hadha an-naw'u min al irsal ghayr zahirin, saboda irin wannan irsali ba irin mursal da muka karanta ne ba a baya. Wannan mursal khafi sunansa kenan, a ɓoye na yake. Fala yudraku illa bil basi, ba a gane ha sai an dogon bincike sannan a gane cewa wannan isnadi akwai matsala gare shi ko hadisi yana da matsala. Malaci istilahan ayyar wiyar rawi an mallaki yahu aw asarahu wa lam yasma minhu, shine mai riwaya ya riwaya da wani wanda suka haɗu da shi, suka yi lokaci tare, amma kun bai riwaya ba gare sa. Sun haɗu amma sun taɓa haɗuwa, sun taɓa lokaci guda, amma bai taɓa riwaya gare sa ba. Mun gane ko? Sai ce wane ya gaya mini hadisi kaza, ko wane ya koya mini kaza. To sai a ce kun yi lokaci ko kuma kun haɗu. Dan ka ce ya koya ma ko kuma ya baka hadisi, ba a tunanin ba daidai na ba. Bi lafazin ya tamilu sima'u gairu, da lafazi da ya kamar ba a tunanin baka jiya ba gare shi. Ka ƙala, kan mutum ya ce ƙala fulan, wane ya ce, to sai a ce kamar wane nan na ya gaya masa hadisin, shi kuma yanzu yana isar da shi da shi gatar jazami. Misaluhu ma rawahu Ibn Majah min tariqi Amr ibn Abdul Aziz an Utba ibn Amir marfu'an, rahimallahu haris al-harasi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana da cewa Allah yana rahama ga masu mai gadin alharsi ne gona. Wannan haka hadisin yake da isnadin. Ibn Majah ya riwaya ta hayya Amr ibn Abdul Aziz da kuma daga Utuba ibn Amir, shi kuma yana jinginar da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malik ya ce fa inna Umara, Umar ba Amar ba, Umara lam yalqa Utuba. Shi Umar kin da ake cewa yayi riwaya daga Utuba, to bai riwaya gare su ba, su haɗu ba. Kama qala al-Mizzi fil Atraf, kamar yadda Imam al-Mizzi yake cewa a cikin littafin sana al-Atraf. Imam al-Mizzi wani jijjige na a cikin ilimi, wanda a cikin yana angaje haka, yana tangadi, amma in kai kuskure sai ya gyara maka. In kana karanta isnadi to sai ya gyara maka. Wannan dan makarantar Ibn Taymiyyah na, amma Ibn Taymiyyah in ma da kanshi yayi karatu gare shi. Mun san makarantar Ibn Taymiyyah kowa akwai 'yan tarihi irin su Zahabi, akwai 'yan hadisi irin su Mizzin, akwai 'yan zuciya da kaza irin su Ibn Qayyim, akwai 'yan tafsiri zalla irin su Ibn Kasir, kowa akwai.
A makarantan wannan muna fatan Allah ya sa mu samu irin wannan makaranta a yayi kowa da kowa, a ce to kai fanni kaza, kai fanni kaza. To shi wannan Mizzin wani jijjigi ne, shine yake da Alkamil fi Rijal, ai wanda ya mujalladi 70 kin nan na ilimin rijal. Kuna ga littafi babba ga Alkamil fi Rijal, to nashi na Almizzi. To sai malai yake cewa bima yu'riful, to shi a cikin al-atraf kaga har ya binciko, saboda ka sai ya sai ilimin rijal, yake cewa Umar wannan bai gamu da Alƙama ba, bai gamu da Utuba ba. To bima yu'raful irsal kafi, ta ya ake iya gane irsal kafi a cikin isnadi? Yu'raful irsal kafi bi ahadi umuri salasa, ana gane irsal kafi ta ɗaya daga cikin ababe guda uku. Wahiya nassu ba'd la'imma ala anna hazar ar-riwaya ko ar-rawi lam yalqa man haddasa anhu aw lam yasma minhu mutlaqan. Ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda suka goge suka kware kamar irin su Mizi, kaga su ce wane bai haɗu da wane ba ko wane bai ruwaya da wane ba, shikenan ya isan ma mutum. Eh, duk inda zaka ta kuma haka zaka tarar. Abu nabi ikbaruhu an nafsihi bi annahu lam yalqa man haddasa anhu aw lam yasma minhu, ko mutumin da kansa ya ba da labarin cewa bai haɗu da wani ba ko kuma bai yi ruwaya gare sa ba. Idan aka masa tambaya, wai kai na kaji daga wani? Ya ce a ni ban je gare sa ba, ban ma ji ba da wanda ya ji gare sa. Kaga abu yana da nisa kenan. To wannan eh aka tambaye shi ya ba da amsa, ko kuma a ga cewa cikin tarihinsa, ai lokacin da kace ya maka ruwaya yaushe na? Yace na yi ruwaya gare shi shekara ta 2020. Kai ruwaya gare shi? Eh. To shi kuma ai shekara ta 2019 ya rasu, sai da kabari kai ruwaya gare sa, kuma kai a san ka ta lahira ka dawo ba. To kaga daga nan an gane cewa ba a dai haɗu ba. To wannan ana gane irin haka. To malai yake cewa abu na uku, maji'ul hadisi min wajhin akar, hadisi ya zo ta wata hayya. Mun san da akwai turqul hadis, ana samun isnadi da yawa akan hadisi guda, kamar innamal a'malu binniyat, akwai isnadai da yawa, amma wanda ya inganta shine wanda ya fito daga Umar radiyallahu anhu, har ake kira wannan hadisi garibi. To akwai hadisi zai iya fitowa ta hanyoyi daban-daban kamar yadda muka sani, wanda yake ƙara masa ƙarfi. In dai hanyoyin kowace tana da ƙarfi, in ta kai hasan hasan, to sai su zamanto sahihul lagairi. In kuma da ifi da ifi na shi ma mai ɗan rauni kaɗan, ba mai rauni ƙwarai ba, to sai zamanto hasan lagairi. In kuma duk masu rauni ne ƙwarai, to ba su ƙarfafa junansu. Mun gane ko? To abin da su yi gayi a cikin alfiyarsa, wannan ba itimadi da shi, ganin cewa da ifi yana iya kai, musamman ma wani mai rauni ƙwarai zai iya kai sahihi. Wannan magana cewa da ba a lura da ita. To malai yake cewa wa hadha al-amru salisu fi khilafun lil ulama, wannan abu na uku da aka gai akwai saɓani ga malamai. Li'annahu qad yakunu min naw'il mazid fi muttasil asanid. Tofa al-mazid fi muttasil asanid wani nau'i na mai zaman kansa. Yanzu isnadi daga misali sai a ce kamar da muka san isnadi na Imam Malik, a ce qala da sun Yahya an Malik an Nafi, ko an Nafi an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, isnadi mutum biyar. Sai aka ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahya an Nafi an Malik an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka isnadi yake ko? To sai a samu wani isnadi shi kuma sai a ce qala dasni Yahya an Malik an Nafi an Abi Zinad an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. An ƙara mutum nawa? Mutum guda. To wannan shine ake cewa al-mazid fi muttasil asanid. Asalin isnadi haka yake, hadisi haka yake, wancan da na gayi mutum biyar ken. To wanga da aka ƙara, kaga Abu Zinad shi ma yana cikin wanda ake ruwaya da su na Malik. Da kaji Abu Zinad wata sai kaji Al-A'raj an Abi Huraira, wani lokacin kuma kaji su Ibn Umar. To wannan da aka ƙara kin, to shine ake cewa al-mazid fi muttasil asanid. Ana ɗauka sa ko ba a ɗauka sa? Wata irin fashita mai ɗan ƙaran girma haka, bari mu bar ta kote dan da wasu ɓaci. Mun gane ko? Almazid fi muttasil asanid na ganin cewa a shi ma ɗauka shi ba abi yasu ana ba, saboda za a iya hujja da shi a wani ɓangare. Idan rigima ta tashi ana son a rinjayar da wani hadisi akan wani, wani isnadi akan wani, to me almazid fi muttasil asanid kin shi za a rinjayar su a ko wancan da aka sani wanda babu almazid cikin sa. To wannan wani abu ne wanda malamai suka kawo kai kawo, ka duba Tadribur Rawi na Imam Suyuti, sharhin da ma muqaddima ta Ibn Salah. To sai malai yake cewa hukumcin mursal khafi, me hukuncin sa? Hukumuhu huwa da'if. Malai yake cewa huwa da'ifun li'annahu min naw'il munqati, yana ɗaya daga cikin nau'i wanda isnadi bai sadu ba. Da kaji ana rigima akai isnadi ya sadu ko bai sadu ba, rigima ta yawa, to sai a ce munqati. Fa iza zahara linqita'u, idan inqita'in sa ya bayyana, Fa hukumu hukumul munqati, to hukuncin sa shine munqati. Idan kuma ya nuna cewa muttasil na, kaga babu wani abu da za iya ya suka akan inqita'i, sai dai a ce kawai muttasili na kuma aiki da isnadin. To malai ke cewa afsalul musannifat fi, mafi shaharar littafai da aka rubuta akan al-mursal al-khafi, kitabu tafsil mubham al-marasil na babban malami Khatib al-Baghdadi. Wannan malami ya kai ya kawo duk wata mas'ala sai da ya mata littafin ta mai zaman kansa. Yana littafai diyawa diyawa akan ilimin hadisi. Hassali ma ana gaba wanda zai zauwa a baya gare sa to face sai ya ce Khatibu ya ce kaza. An gane ko? Kamar a wannan lokacin da zaka yi bayani akan hadisi baka ce Albani ya ce ba, to da saura. Ba Albani na Najeriya ba, Albani Nasiruddin Albani, sai ka ce ya inganta, ya rawanta, ya yi kaza. Mun gane ko? To shi ma Khatibul Bagdadi baka isa baka zo a bayansa baka ce ya ce ba a cikin ilimin hadisi. Da haka in ka galli littafai malamai da yawa na musulun hadis, dan da nan ibn ya ake cewa mai muqaddima Ibn Salah ya ce kama qala Abubakar al-Khatibu, dan da nan dan da nan ya ce, dan da nan dan da nan. Saboda mi? Saboda ya shahara a cikin wannan fanni, Allah ya basa. To shi yana littafi na at-tafsil mubham al-marasil, ina ga wasu na da shi dan ko kuma. To sai mu tsaya bakin nan tunda ba ku da littafin shi hakku ne mu sai a ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.